Jama'a masu kallon mu, barkanmu da saduwa kuma a daidai wannan lokaci inda za mu kawo muku shiri na musamman dangane da taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, wanda tsohon sanata na yankin Zamfara ta Tsakiya kuma ɗan takarar sanata a wannan yanki na Zamfara ta Tsakiya, Sanata Kabiru Garba Marafa, ya jagoranta. Bayan buɗe taro da addu'a kuma sai aka kira tsohon shugaban jam'iyyar APC na ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa, Alhaji Siraja Garba Mai Katako, inda ya jawabin maraba da baƙi.
Ina wani da wannan dama in yi godiya ga Allah subhanahu ta'ala, in yi godiya gare ku na dama da kuka samu na halarta wannan taro. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, yadda kuka halarci wannan taro lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Bayan haka, mu gode ma Allah, kuma mu san cewa kamar yadda aka faɗa, sulhu alheri ne. Saboda idan kun diba a nan, wannan taro ya haɗa fuskoki daban-daban, gidaje daban-daban, abokan siyasa daban-daban. Wani kun yi watanni ko shekaru ba a haɗuwa, amma sanadiyar sulhu yau ga mutanen Abdulaziz Yari a nan, yau ga mutanen mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun a nan, yau ga mutanen Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa CON a nan. Wannan shi ya tabbatar mana da cewa sulhu alheri ne. Ina kira gare ku, kada wanda ya yarda wannan tafiya ta wannan tsari, ta wannan sulhu, ta amsa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta bar shi baya. Kada fushin zuciya ya ɗibe ka. Wannan jirgi na Bello Dodo wanda ya ɗauko al'umma daban-daban, mutane daban-daban, ya barka baya. Saboda takaitaccen lokaci da aka yi mu da kuma tsayi, zan takaita a nan. Ina godiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Zamfara! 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 Zamfara Central! Zamfara Central! Zamfara Central! Marubu gudu! Marubu gudu! Marubu gudu! Gusau Tsafe! Gusau Tsafe! Gusau Tsafe! Allah ka ba mu nasara, da ba muna tare da nasara.
Bayan jawabin kuma maraba da baki, sai aka kira kuma shi kan shi tsohon shugaban jam'iyyar APC haka a ɓangaren kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar a gabdan Kaura.
APC Zamfara! A ban jiya ba. Zamfara! Zamfara! Zamfara ta Tsakiya! Zamfara ta Tsakiya! Marubu gudu! Marubu gudu! Gusau Tsafe! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina ganin duk wanda a cikin da wurin akwai buƙatar ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, mun gode maka da wannan haɗin kai da ka bamu. Muna roƙon Allah da sarki wannan ya zama su tafiyar ceto wannan jiha. Kamar yadda kuka gani, kamar da Haruna Sadu da Katako bayani, wannan alheri ne. Muna roƙon Allah ya ci gaba tabbatar da shi. Musamman duk wannan taro ne na haɗa kan juna da kuma taro ne wanda shi su kusan da ya kira domin ya jiya daga shugabanni. Ina fatan bayan ƙara wannan za a koma ƙasa-ƙasa ya zama to a yi wannan taro domin samun ci gaba wannan tafiya. Muna roƙon Allah da Ya nuna mana ranar da za a rantsar da wannan shugabanni namu domin ci gaba wannan jiha tamu. Kamar yadda kuka sani, mai daraja gwamna da jagoran mu sarki da zuwa kashe shi Zamfara sun yi bayani cewa duk wanda yake tare da su ya kamata ya rungumi wannan sulhu da aka yi domin samun nasarar da ya kamata a samu domin ci gaban jihar mu da ci gaban ƙasa baki ɗaya. Saboda haka ina amfani da wannan dama in yi kira musamman ga shugabanninmu na wannan zone da magoya bayan da muke da su na wannan zone, da Allah kowa ya zo ya kai ne domin a tabbatar da cewa wannan tafiya an tafi tare kuma an samu nasarar da ake buƙata.
Haka ma an kira shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Dan Fulani Mai Katako, inda shi ma ya yi nashi jawabi a wajen wannan taro.
Allah cikin iyawar shi, cikin yardar shi, ya aminta ya haɗa kan wayannan shugabanni namu, sun haɗa kansu bisa ga jagorancin mai girma gwamnan jihar Zamfara da dagewar shi na ganin cewa an samu sulhu, an samu zaman lafiya cikakke a cikin jihar Zamfara. Allah ya yarda, ya aminta, dukkan su sun haɗu, sun aminta da a zo a yi siyasa guda domin jihar mu ta Zamfara mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki guda, mu gudu tare mu tsira tare. Muna fatan wannan sulhu, Ubangiji Allah ka sa ya ɗore. Dukkan inda shaidanci yake a ciki na mutum da aljani, Allah ya kawar shi. Allah ya taimaki jihar Zamfara, ya taimaki jam'iyyar APC, ya ba mu cikakken nasara a zaɓen 2023. Ina tabbata muku, bi iznillahi ta'ala, insha Allah, daga ɓangaren fati, ɓangaren gwamnati, ba za a taɓa samun matsala da ke ba, domin mutanenmu suna da loyalty ga mai girma gwamna. Duk abin da fati ya ce musu, mai girma gwamna ya ce musu, sun aminta. Haka muna tabbacin kowane ɓangare suna biyayya ga mai gidansu, abin da ya ce su yi shi za su. Don haka dukkan mu mun zama abu guda daga yau, kuma mu kawar da tsegumi da cince tsakaninmu. Idan wani ya zo wurin ka kawo tsegumi, ka ƙwace shi, in ba ka ƙwace shi, ka turke shi. Wannan shi ne sa mu samu ci gaba kuma wannan sulhu ya dore. Ina tabbata muku alherin da su wannan sulhun to ba ma fara ganin shi ba. In Allah ya so ya ga matasa ne kira gare ku, ku ne ƙashin bayan wannan tafiya, kuma ku za ku kowa cin ribar wannan sulhun da aka yi. Muna da tsare-tsare da yawa wanda lokaci ba zai mana dama in zayyana su ba. Kun sani muna yi da aljihunmu, muna taimakon ku, kuma gwamnati za ta hito da kanta da nata tsari wanda za ta gwada cewa dukkan matasan nan sun samu abin da za su riƙe kawunansu domin mu samu cikakken zaman lafiya Zamfara. Mata, mun san ƙoƙarin da kuke yi a harkar zaɓe. Mata suna jajircewa su dage su tabbatar cewa sun zaɓa wanda suke so. Su ma mata ba mu su a baya ba, akwai tsare-tsare da za su zo insha Allah, wanda za a tabbatar cewa an taimaki mata. Malamai da dattawa da iyaye su ma, in Allah so ya yarda, kowa zai ji daɗin wannan tafiya. Ina kira ga 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara da mu ƙara ba kanmu shawarwari, mu ƙara haɗa kanmu wuri guda domin mu tabbatar cewa mun gudu tare mun tsira tare. Mai girma da sun saka da wurawa, kowa ya san da magana guda, idan kana yi kana yi, in ba ka yi ba ka yi. Don haka wannan aƙida taka ka riƙe ta, in Allah ya so ya yarda muna bayan ka 100% kuma za mu tabbatar cewa duk inda ka taka kuma za mu tabbatar ka samu cikakken nasarar wannan zaɓe naka.
Daga nan kuma sai aka kira ɗan takarar kujerar Maru Bungudu, a Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu.
Wannan rana mai ɗimbin tarihi ce a gare mu, kuma duk wanda ke nan da wanda ma baya nan ya tabbata ya yarda wannan sulhu ya zama alheri a jihar. Alhamdulillah, tun da shugabannin suka samu wannan sulhun hannu, ana ta ganin alherai kala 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 suna sauka. Kuma in Allah ya so ya yarda, za a ci gaba da ganin waɗannan alherai, za ka yi mamaki
Daga nan kuma sai aka kira shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara, wato ALGON, kuma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maru, Honorable Salisu Isa Dan Gulbi.
Zamfara, Zamfara Central, Zamfara Central, Maru Bungudu, Maru Bungudu, Gusau da Tsafe, Gusau da Tsafe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina cewa kalwa ta san inna, inna ta san kalwa. To yau da kalwa da inna sun haɗu. Abin da ya rage a ci gaba da babaɗa wuta. Mai girma distinguished sanata, a madadin 'yan uwana shugabannin ƙananan hukumomi na Gusau, Bungudu da Tsafe, muna ba ku tabbaci cewa tun daga mai girma gwamna, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da tsohon gwamna, Honorable Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, da distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, muna tabbatar muku da cewa kantomomin ƙananan hukumomi suna tare da wannan sulhu 100 bisa 100. Kuma ba da daɗewa ba, bayan an gama congresses, kantomomin ƙananan hukumomi guda 14 za su kira zama na masu ruwa da tsaki daga kowane ɓangare kuma daga kowace ƙaramar hukumar mulki, a haɗu a zauna a tattauna a yi tsare-tsare domin mu ga cewa mun samu nasara, domin mu ga cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mun sani kamar yadda shugabanninmu suka zauna, suka aminta, suka yafe ma junansu a matakin ƙasa, babu wani dalili da zai sa wani ya ji cewa wannan sulhu bai mashi ba, sai dai in yana yi ne don biyan buƙatar kanshi kawai. Amma mu mun ga alherin wannan sulhu, mai girma gwamna ya ga alherin wannan sulhu, Honorable Dr. Abdulaziz Yari ya ga alherin wannan sulhu, Distinguished Sanata Kabiru Marafa ya ga alherin wannan sulhu, da duk sauran shugabannin wannan jam'iyya tun daga ƙasa har sama, kowa ya yarda da cewa sulhu alheri ne. Ba zan so in tsawaita magana ba, zan yi amfani da wannan dama mu ce Zamfara, Zamfara, Zamfara Central, Zamfara Central, Maru Bungudu, Gusau da Tsafe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To daga nan kuma sai shiga ta kawo ga mai gayya kuma mai aiki, Sanata Kabiru Garba Marafa, inda shine jagoran wannan zama.
APC, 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 Zamfara, Zamfara, Zamfara. To ina ganin ya isa haka da saura inda ka ta wuce duk bayan wucewa na da insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban jam'iyya kuma ƙanina Alhaji Ɗan Fulani Mai Katako. Mai girma tsohon, bari in ce tsohon tsohon shugaban jam'iyyar APC, Alhaji Sirajo Garba Mai Katako. Mai girma tsohon Jam'iyyar APC, Alhaji Lawal Ɗan Liman, masu girma manyan jigajigan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, mai girma ƙanina kuma abokin tafiya Alhaji Abdulmalik Bello Bungudu, kuma ɗan takarar a kujeran Burgudu da Maru, masu girma kwamishinoni na gwamnatin jihar Zamfara da suke nan, masu girma ciyamomi na riko na ƙananan hukumomi na jihar Zamfara da suke nan, masu girma manya-manyan shugabannin jam'iyyar gidan siyasa Marafa Yari, masu girma manyan baƙi maza da mata da 'yan jarida, jama'a, assalamu alaikum. A shekara ta 2011 mun yi jagorancin juyin juya hali a cikin wannan jiha ta. To ina son ku koma ku tambayi duk wanda ya shiga cikin wannan gwagwarmaya, daga lokacin da aka fara ta zuwa lokacin da aka kai ƙarshen ta, mutum nawa nashi an ka kai gidan yari? Ku tambaye su ku ji, mutum nawa aka kai gidan yari, mutum nawa aka ji ma ciwo, mutum nawa aka raba da ƙaddarorin shi ko wani abu nashi. To don haka duk ɗan siyasa na ƙwarai wanda ya san ciwon kanshi kuma wanda ya san darajar mutanen shi, to abin da yake fara dubawa ga al'amari shine me maslahar mutane ne. Zai yi abin da zai yi ne bisa wannan maslaha, ko kuma zai yi wani abin da ya ƙi idan ya ga babu yadda za a yi kuma ba abin da zai yi. Abu na ƙarshe a cikin wannan maudu'i shine ina son ku sani yadda Allah ya kawo wannan gwamnati daga farko, to haka Allah ya kawo wannan sulhu. Wallahi ba ƙoƙarin Abdulaziz ba ne ko na mai girma gwamna ko na wani. Duk wanda ya ce wannan al'amari bai yarda da shi ba, to Allah ne yake ƙalubalanta ba wani ba, domin ba su sun ka yi shi ba ko ba mu mun ka yi shi ba. Abinda kawai mun ka yi, mun yi amfani da gwargwadon ƙwaƙwalwa, ilimi da abubuwa da muka sani na cewa a tsaya a duba al'amura ya suke. Sannan shugabanni sun sauko daga inda suke, sun tsaya sun nemi a maslaha ta mutane. Wannan shine abu na farko. Amma idan na kai ƙarshe, idan akwai wanda yake da tambaya, to a shirye nake in ansa tambaya a madadin dukkan shugabanni na wannan sulhu, domin ina ganin na yi daidai da ansa tambaya ko wace iri ce a cikin wannan al'amari. Ina ganin a tambayoyi wanda ɗai ta rage wanda ba mu ansa ba ga mutane shine akwai wasu yaran siyasa wanda na ji sun ce wai dukkaninmu ba don Allah muka yi ba, don kanmu muke yi, domin a tsaya a duba a gani tun da mun ka sauka daga kan mukamanmu, wa ya ƙara jin bakinmu wajen harkoki da suke faruwa a cikin gudanar da mulki, cewa mun yi kumfan baki lokacin da muna kan mulki. To dama sun yi siyasa kala biyu ne. Akwai waɗanda ake jin bakinsu lokacin da suke kan kujerunsu domin su saukar da haƙƙi wanda Allah ya ɗora musu na shugabancin mutane. Sannan akwai waɗanda suke kumfan baki domin an saukar da su daga kan kujerunsu. Mu lokacin da muna kai mun yi baki iyakacin abin da muke yi, Allah shi a zamani. Yanzu kuma akwai waɗanda suke kai, to abin da ɗaya mai musu shine mai masu fatan alheri, ba mu bi su da cakulkulin tsiya ba, ana cewa ba kai kaza ba ko kai kaza ko ba kai kaza ba. Abu na biyu wanda ina ganin na fara taɓo shi shine amfanin sulhu gare mu. Kafin mu kai ga amfanin sulhu, ina son yi godiya a nan ga dukkan shugabanni, musamman ku da mun ka gayyata, domin mafi yawan ku babu wanda bai rasa wani abu ba da yake tunanin da zai samu, ko kuma wani ya samu abin da ba a tunanin ya samu. To wannan shine sulhu da aka yi. Kuma wannan, kamar yadda na faɗi daga farko, mun yi shi domin ya zama maslaha gare mu,
Musamman ɗimbin magoya bayan mu yara, waɗanda yau da ba mu nan zaune tare duka tare da su, Allah ɗaya san abin da suke shirya a junansu. Wataƙila ko da ba a yin wannan, babu inda za a haɗu da ɗan Fulani ba zai gaishe da mutunci ba, babu inda za a haɗu da Idris bai gaishe da mutunci ba, babu inda Abdulaziz zai haɗu da wani bai gaishe shi da mutunci ba. To amma magoya bayan mu fa, matsala a gare su ta ƙare. So ɗaya daga cikin amfanin wannan sulhu da muka fara gani shine zaman ku lafiya. Kuma kamar yadda na faɗi a wani taro da muka yi, duk lokacin da aka ce kana tuka mota, sai aka ce wasu suna zaune ta gefe da gefen ka suna maka cakulkuli, to babu garanti na cewa wannan mota za a je inda za a je da ita lafiya lau. Yau shugabancin jihar Zamfara ya samu natsuwa, domin duk wanda ake cewa wani abu ne shi a wannan siyasa yana cikin ɗaki guda, zaure guda, ana shawara guda. Don haka nan za a iya zaunawa yanzu a yi tunanin menene ya kamata a yi ma talakawa. Kamar yadda na faɗi a wannan lokaci, za mu yi amfani da wannan dama a duba halin da jiha take ciki, musamman akan al'amarin tsaro. Kuma yanzu haka maganar da muke da ku, ana tattauna waɗannan abubuwa a maudu'i daban-daban, kuma mai girma gwamna yana ɗaukar waɗannan shawarwari domin shi kanshi ya samu natsuwa, kuma shugabanni duka sun samu natsuwa. Abu na ƙarshe a cikin wannan tattaunawa da muka kira ku domin a yi shine yana da shi ma alaƙa da abu na biyu. Yana da kyau mutane su gane cewa idan wannan abu muna son ya aiki, to sai mun yafe ma junanmu abubuwa da suka gudana daga baya. Mai girma gwamna ya ja gaba a cikin wannan sahu, ya faɗa a wurare daban-daban cewa ya yafe, ya gafarta ma dukkan wanda ya mashi wani abu wanda ba na daidai ba. To ku mutanen Zamfara ta Tsakiya, ina son ku sani, idan za mu iya yin wani abu wanda zai tasiri, to sai mun fara yahuwa ga junanmu gabaki ɗaya. Wanda duk ya mu wani wani abu wanda yake jin ba daidai ba ne ba, to idan ya ji bai iya yahewa, ya faɗi a yi mai bayani. Idan kuma baya buƙatar bayani, to mu taru mu yafe ma junanmu dukkan abin da ya gudana. Hasali abin da ya gudana a tsakankaninmu ba ya gudana ba ne domin wata ƙiyayya da take tsakaninmu. Dama ƙiyayyar shi ne ba ka son mai gidana, ban son mai gidanka. Don haka in ka zage mai gidana, ni ma zan zage mai gidanka. To yanzu tun da abu ya zo ya zama abu ɗaya, to da Allah mu yi ƙoƙari a yafe ma juna domin ciyar da wannan yanki namu a gaba a siyasance. Saboda shi abin da aka sauƙi ɓanna, gyara wahala yake. To dukkanin mu sai mun yi haƙuri a hankali a hankali, duk inda muka samu wata 3 ana tafiya, komai zai haɗe insha Allah. Da wannan ina godiya ga dukkan wanda ya samu halin halartar wannan taro. Kuma kamar yadda nace, duk da yake gashi an ɗauke wuta, idan akwai wani wanda yake da wata tambaya game da wannan al'amari ko wani laifi da yake ganin wani yayi, to ina son ya faɗa mana, bi izinin lahi ina da ansa da zan ba da. Na gode, Allah ya kowa gidan shi lafiya.
To bayan kammala jawabin Sanata Kabiru Garba Marafa kuma sai aka kira sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda shine jawabin kuma godiya a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan taro an yi shi lafiya kuma an yi lafiya. Kuma ina sa a yi amfani da wannan dama a madadin shugaban jam'iyya na jiha domin mu miƙa godiyarmu ga dukkanin musamman shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomin Bagudo, Maru, Gusau da Tsafe, bisa ga yadda aka gayyato mutane kusan duk waɗanda aka ci a gayyato sun zo wannan wuri.
Already, insha Allah, za mu tafiya tare da su tsakani da Allah. Kuma tun kafin wannan bayani ya gabatar da shi, sai ya ma mun yi zama tare da su duka. Haka wannan sulhu wanda aka yi a wannan jiha, kowa ya gani, kowa ya tabbata a sulhu alheri. Kuma in Allah ya so za mu yi tare, kuma za a yi nasara tare insha Allah. APC! APC! Nasara! Zamfara! Zamfara! Zamfara Central! Zamfara Central! Tsafe! Gobe Umaru! Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya da kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi dai wannan taro ya samu halartar 'yan uwa da abokanan arziki, musamman ma ɓangarora daban-daban. Duk sakamakon wannan sulhu inda aka haɗu, aka gaggaisa, aka yi musabaha, inda 'yan uwa da abokan arziki da ko'ina a cikin wannan ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Maru, Bungudu, Gusau, Tsafe.
Sunana Abdulkadir Mijin Yawa.
A gashi ka samu halartar wannan taro da kuka shirya.
Eh.
Ka ga wannan taro?
A taro yayi alhamdulillahi. Kusan in ce abinda muka yi tsammani ba haka muka gani ba. Taron da kusa an kai ƙoƙarin kakkatawa a gayyaci mutum 600, gashi an waye gari sama da mutum 2000 sun zo wurin taro. To kaga duk da ka ƙoƙarin kuma ka kiyaye cewa wani ba zai shigo ga taron jama'a, dole ne sai kaga mutane saboda kowa na goyon bayan wannan tahiya. Sai babu za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. A gwargwado tun lokacin da aka shirya wannan sulhu, sanin shi mataki role ɗin da mai girma sanata ya ɗauka wurin tun daga lokacin da aka fara wannan sulhu har kawowa matakin da ake ciki yanzu. So babu wani matashi ko wata mace da ta yi ƙoƙarin hinjirewa wurin ganin cewa wannan sulhu ba a samu nasara ta yi ba. Kusan duk wani magoyi bayan Sanata Kabiru a faɗin jihar Zamfara ƙananan hukumi 14, babu wanda bai karɓa wannan sulhu 100% ba. Sai dai ina ƙara kira gare su da duk abun da ya zo gare su su karɓe shi a matsayin jarabawa ce daga Ubangiji. Babu yadda za a yi kowa ya samu yadda ya kaso. Wannan sulhu zai mu wani daɗi dole, wani kuma dole ya mai ba daɗi ba. So ina kira ga kowa dukkan mu taru mu rungumi kaddara abun da Allah ya riga ya tsara tun daga ranar da an ka halicci mutum ko ka halicci mutum yana na rubuce ga lauhin mahfuz. Babu abun da zai canza kuma dole ne sai hakan ta faru.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah Ubangiji da ya kama wannan rana ta farin ciki, an kai wannan taro lafiya, an kare lafiya. Jigajigan tafiya ta gidan Abdulaziz Yari, mai gidan Zari da Sanata Kabiru Garba Marafa da shi mai girma gwamna Matawallen Maradun sun haɗu wannan wuri kuma an yi lafiya, kuma muna kyauta zaton wannan sulhu alheri ne gare mu. Don mu 'yan gidan Sanata Kabiru Garba Marafa mu za mu ce sulhu alheri ne don mun gani kuma mun yaba kuma mun sa ana tare da mu. Kuma musamman mu su 'yan gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, su in sun ka ce sun ɗauki alƙawali sun ɗauka don ba sa saɓawa. In mun ka ce mun ɗauki alƙawali mun ɗauka, ta haya guda muke yi. I a a a. To wannan abu sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Duka duka kuma iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan daga nan wannan ɗaki na tunawa da tsohon gwamnan jihar Sokoto da ta Nadama da ke nan Jibrin Bala Yakubu. Ni dan uwanku addinin Musulunci, a madadin kowa da kowa a wannan gidan talabijin na Al'umma TV nake ce da ku mu haɗu a wani shiri na gaba.
Lafiya kawai muka roƙo ka ya Allah. Ya ka cika ciki aka ce duk ga gwamna daga yarima ga shehi ga Marafa. Maki gani sai ya